Koma can gadon iyaye za ku isko ai kasan uwar. To ai yana nan, babu inda zai je. Eh, ɗaya cikin shida. To kaga kenan shi yaron zai yi mi? Zai kwashe saura. Dan kullum gadon nan idan ki fahimci wannan ka'ida ta farko, to ki suranta cewa ana iya samun wani mai gadon shi ma yana wurin. Shi a dalili kwata-kwata wannan shimfiɗa ce kawai a faɗi gundarin abin da ke cikin ayoyi. Amma da za a zo a zauna a yi filla-filla da wannan matsala, ba magana ba ce ƙarama. Don haka shi zai kwashe dukiyar gaba da idan shi shi kaɗai ne. Shi kuma ya kai ƙarfin mai kenan a wajen ɗa namiji, a wajen ya kai ƙarfin ɗa, ya kai ƙarfin mai uba, ya kai shi ɗan uwa ya kai ƙarfin ɗa, ya kai ƙarfin uba. Ku lura da masu ƙarfi a wajen harkar gado, babu kamar uba, babu kamar ɗa, sai kuma ɗan uwa wanda uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma mai, ko kuma uba ɗaya kawai. Jama'a, ina fata ana fahimta ko? Fa in kana tasnataini, idan su su biyu ne, to falahu masuluthani mimma tarak. Idan aka waye gari mutum ya mutu ya bar ‘yar uwarsa su su biyu, ‘yar uwarsa su su biyu, ‘yan mata guda biyu, ƙanne mata ko yanne mata, su ne masu gadon shi. To za a ba su thuluthani, za a ba su thuluthani, 2 over 3. Kamar wa kenan? Eh, kamar 'ya'ya mata guda biyu abin da ya sama ko? Yawwa. Eh, ban ji ba. A ai ɗiyansa ne. Idan mamaci na da ɗiya mata kawai zalla, idan mamaci na da 'ya'ya mata zalla daga biyu abin da ya sama, ai ba za su kwashe dukiyar duka ba. Nawa za su kwasa? Biyu cikin uku. Ko kun gane? To haka idan yana da 'yan uwa guda biyu bai da 'ya'ya, kalala ne, kalala ba ɗa ba uba, shi ma me zai ɗauka? Abin da za ta ɗauka so da 'yan mata guda biyu shine 2 over 3, kamar gadon 'ya'ya mata. Su ma suna da ƙarfi, sun kai ƙarfin 'ya'ya mata. Mu ci gaba sai na 16. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an, idan kuma su zama 'yan uwa maza da mata, za su gaji kalala, uwa ɗaya uba ɗai, ko kuma sun haɗa, ko kuma ainihin li'abbai ne, to sai su kuma falil zakari mithul hadhil unthayaini, sai su kuma kamar 'ya'ya maza da mata, gadon su hukunci su ɗaya da 'ya'ya maza da mata. An gane wannan? Mutum ne zai mutu ya bar kalala, kalala ne ya mutu ya bar dukiya, amma ya bar 'yan uwansa ba ɓangaren uwa ba, ɓangaren uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya. To ina 'yan uwa maza da mata me za su yi? Sai su kwashe dukiyar gaba ɗaya, a yi zakari mithul hadil unsa ne, kamar mutum ya bar 'ya'ya maza da mata ne. Kaga rabon gado ya faro lizzakari mithul hadil unsa yani, ya ƙare da lizzakari mithul hadil unsa yani. Wancan 'ya'ya maza da mata ga wanda ga uba ko uwa, nan kuma ga kalala 'yan uwa maza da mata, lizzakari mithul hadil unsa yani, namiji ya ɗauki rabon mace biyu. Ina ganin ba wani rikici a ciki ko? Akwai rikici a ciki jama'a?
Yawa an bai da kuwa?
Ba damuwa ma, akwai damuwa.
Me damuwa?
Malam, wa'insu za su ce ba su yadda ba.
Eh?
Wa'insu za su iya cewa ba su yadda ba tunda gadon nan na mamaci ne, su ma suna da kaso daidai.
Suwa?
Matan za su iya cewa haka.
To ai ƙarfinsu ake kalla, inda li'ummai ne wanda suka haɗa uwa kawai, to su ne za a raba daidai da saboda can gado suna can nesa, gadon su ɗaya cikin uku ne, to sai a ɗan karkasa sai a basu. Amma yanzu su a nan su za su kwashe dukiyar gaba ɗaya, ba magana war uba, kamar ƴaƴa suke, ƙarfin su ya kai ƙarfin ƴaƴa, to ina magana su yadda ba? Babu. Ƙarfin su ɗaya da ƙarfin ƴaƴa maza da mata. Ke fahimta da kyau? Amma inda li'ummai ne, li'ummi ya ƙwaya ɗaya, mi za ta gada? Over 6, 1 over 6. Amma in sun kai su biyu, abin da ya sama 1 over 3 a kalala. Amma ita yar uwa shaƙiƙiya ƙwaya ɗaya ko li'abiya, rabin dukiya za a bata. To yanzu idan suka zama yan uwa ne maza da mata, li'abbai ko shaƙiƙai, to su da dukiya ma gaba ɗaya. Le zakari misal hadal unsayaini. Ai rabon ƙaruwa yi ba raguwa yi ba. Na'am. Jama'a, ina bata an fahimta ko? Karatun fiqihu babu caji a ciki ko? Ba caji. To Allah ya mana albarka, ya ba mu ikon fahimta addinin sa da kyau. Mun dai fahimci cewa yadda Allah tabaraka ta'ala ya ɗauki ya kula da sha'anin dukiyar marayu da dukiyar magada da kuma haƙƙin banu adama baki ɗaya, kuma aka ba kowa daidai gwargwadon haƙƙinsa. Yanzu nan da za mu zauna mu baki mu yi filla-filla da hikimomin da yasa aka yi haka, sai kun yi mamaki. Wato rabon daidai yake, babu zalunci a ciki. Allah subhanahu ta'ala, wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.